Saka kalikina mai ban iko zane zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa.
To madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu, barkamu da warhaka, barkamu da arzikin kasancewa da juna a wani sabon shirin inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum danganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shirin wannan rayuwa shiri ne mai taken gyara kayanka wanda baya taɓa zama sauke maraba, shiri mai taken bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana, Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya, magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sana alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Allah ka ƙara rufa mana asiri. Masu sauraron wannan shiri mai albarka, kamar yadda aka sani, Asma'un Kano da Jigawa da Kaduna, kuma inda muke tattaunawa tare da babbar wato bakuwar mu, malamar mu, a bar alfaharin mu wadda ta shigo wannan shiri mai albarka, take ba wannan shiri da al'ummar duniya gudunmawa, Malama Khadija Muhammad Ɗayyib, wanda kuma ga wanda bai tara ba ko kuma bai ji ba, a batun da muke muna magana ne akan manufar zuwan ka duniya, inda malama tun a sati da ya gabata ta yi bayani akan abin da ya shafi rayuwa da yadda ma ya kamata a ce ka zo duniya, da abin da ya kamata a ce ka mai da hankali na bin Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da ya shafi ma mutuwa da kabari da aljanna da wuta. Duka dai malama tana ta mana bayani inda muna cikin aljanna muna jin daɗi, ana ta bayanai masu daɗi masu aminci. Lokaci ya cin mana, wanda kuma a wannan rana insha Allahu za mu karkare, duk da kamar da malama take faɗa abin ba zai karkare ba saboda yawansa, sai dai abin da za mu yi za mu ɗan yi abin da ya kamata, in ya so alabashi a nan gaba can wani lokacin ma ƙara dawa mu ƙara ɗaɗɗago da wasu abubuwan mu ɗora. To malama, a madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki, mu ne miki lalai marhaban a cikin wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa.
To masha Allah, auzu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu bi ihsani ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba wa akhrijna min dhulumati al-jahli wal wahmi ila anwari al-ma'rifati wal ilmi ya alim ya hakim. Yan uwa masu albarka, ini mana fatan alkhairi mai yawa, ini mana sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina yin addu'a Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. To a gurguje saboda yau lokacin mai tsada ne, kamar yadda Asma'u ta faɗa, insha Allah a yau za mu karkare fadala alfarmar da aka yi mana, amma fadala Allah subhanahu wa ta'ala tana nan. Mun gode kuma Allah Ubangiji ya saka duk wanda yake da hannu a cikin wannan abin da alkhairi. Allah ya datar da mu shiriya ta abin da ya gabata da kuma abin da zai zo yanzu.
To alhamdulillahi, jiya na tsaya ina tsaka da faɗar abin shan 'yan aljanna sai lokaci kuma halinsa.
Haka.
To insha Allah zan ɗan a gurguje zan ƙarasa, duk da cewa dama na faɗa muku ɗigo ne a cikin Bahar Maliya. Kowa ya san ana cewa Bahar Maliya, in ma bai ji ya tsallake ba. To kamar ɗigo ne, ɗigo a cikin Bahar Maliya abin da zan faɗa, ko ma bai kai ba. Game da alkhairin da yake tattare da aljanna. Mu dai kawai mai fatan Allah ya shiryar da mu, ya ba mu ikon yin aiki saboda shi, kuma ya mana muwafaqa da ita, amin. To ina magana cewar Allah subhanahu ta'ala ya tanadar wa 'yan aljanna abin sha daban-daban. Yadda Allah subhanahu ta'ala ya tanaji ƙoramu daban-daban, ƙoramu na ruwa, ruwa wanda ba gurɓatacce ba. Subhanallah, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu. Sannan kuma ga me, ga ƙoramu, ba ƙorama ɗaya ba, ƙoramu na nono wanda ɗanɗanonsa baya canjawa. Wato fresh nono, yogurt ɗin gaske, ya fi madara, madara 'yar gaske, subhanallahi, wanda abadan haka za ka sha abadan, subhanallah, Allah ya sa muna da rabo. Wa anharu min asalin musaffa, sannan min hamri ladhati lisharibin, ga kuma ƙoramu na giya masu daɗi ga mashaya. Wa anharu min asalin musaffa, sannan ga ƙoramu kuma na me, tataccen zuma. Tataccen zuma mai kyau. To Allah subhanahu ta'ala ke cewa walahum fiha min kulli thamarat. Bayan haka 'yan aljanna kuma suna da kowane irin nau'i na kayan marmari, na kayan 'ya'yan itatuwa. Yan uwa, mu kwatanta yanzu a rayuwar mu, in ka ce kana son ka mai da kayan marmari abincinka don gyaran dan lafiyarka da gyaran jikinka, ya abin yake? Amma aljanna Allah subhanahu ta'ala ke cewa walahum fiha min kulli thamarat. Kowane irin nau'i na kayan 'ya'yan itatuwa 'yan aljanna suna da shi. Wa maghfiratin min rabbihim, ga kuma gafara daga wajen ubangijinsu. Sai Allah ya kwatanta wannan saboda kai mai karatu ka fahimta. Kaman huwa khalidun finnar, to waɗanda za a ba su wannan za su yi daidai da wanda zai dawwama a wuta? Wasu kuma an hamiman faqatta'a am'a'ahum, kuma a shayar da su ruwa na zafi tafashashe sai ya karkatse 'ya'yan hanjinsu. Haka 'yan wuta suke sha. Allah kai mana tsari. To bayan wannan kuma 'yan uwa, akwai wata bushara. 'Yan aljanna suna cikin aljanna, ana damawa, ana wadaƙa, babu kowane irin nau'i na cikas a cikin aljanna. Sai kuma bushara daga Allah subhanahu ta'ala. Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, hadisin da Muslim ya rawaito, ya ce Annabi alaihi salatu wasalam ya ce yunadi munadin, wato wani mai kira zai kira bayan 'yan aljanna sun shiga aljanna. Abin da zai ce musu bishara ce, an tasihu fala tasqamu abadan, ku zauna da lafiya, ku kasance masu lafiya titir har abada, ba za ku taɓa rashin lafiya ba. Ba a rashin lafiya aljanna. Subhanallah. Wa anna lakum an tahayaw fala tamutu abadan, sannan ku rayu rayuwa abadi babu mutuwa. Sannan a ce ku zama, ku kasance kuna me da ƙuruciyarku, ba za ku taɓa tsufa ba. Ba a tsufa aljanna yan uwa, ba a rashin lafiya, sannan ba a mutuwa. Sannan kuma ku kasance, ma'ana ku dawwama cikin mai ni'ima, ba za ku taɓa talauci ba ko wata illa. Haka rayuwar aljanna take.
Da'ima.
Da'iman haka a rayuwar aljanna take, akasin ta duniya. Amin ya Allah. To kafin na wannan, subhanallah, kafin na ci gaba da abin da zan faɗa, abin da nake so, tun da dama yau ne ranar karkarewa insha Allah, sai kuma lokacin Allah ya kaddara haduwan mu To abin da nake irin kamar subhanallah nake karfafar yan uwa waɗanda suka ji wannan program a jere, kun ga yau har kwana 8 kenan.
insha Allah.
Sannan kuma subhanallah da waɗanda kuma ko da Allah ya kaddara sun samu littafin nan sun siya, to wannan gaba ɗaya kamar yadda dama masu sauraro suka sani, sakamakon taro ne da muka yi, muka haɗa junanmu, mu faɗa mana, mu faɗa junanmu gaskiya akan cewar ga fa manufar zuwanmu duniya. To.
To don haka Allah Ubangiji cikin rahamarsa bayan kaddara taron da ya yi kuma ya kaddara an maida abin da aka faɗa a taron littafi. Da haka duk mai buƙata, ba ma magana mai buƙata ba, ya zama wajibi ga duk wanda ya saurari wannan ya sai littafin, ya bi duka ɗaya bayan ɗaya, cover to cover, ya karanta littafin, sai daɗa fahimtar me na faɗa. Saboda wani abubuwan da na faɗa, wani abubuwan da yake cikin littafi ban faɗe su ba tun da takaitawa ne.
Gaskiya.
Ka karanta, ka yi wa kanka maganin gobe. A bar wa 'ya'ya, a karanta wa ma dattijai waɗanda ba su iya karatu ba, a bar wa 'ya'ya gado, duk ɗan da aka haifa a bashi ya karanta ya san manufar rayuwar shi, a ba wa makusanta. Sannan kuma idan da masu hali su siya su kai irin library ɗin makarantu su raba wa ɗalibai su wannan ya kamata. To subhanallahi, bayan kuma karatun littafin da kuma jin wannan program ɗin, abin da nake ba wa mu shawara shine mazan mazan mu bazama billahi azim wajen neman ilimi.
Gaskiya.
Mu tabbatar da cewar mun nemi ilimi, mun san haƙiƙanin me imani da Allah subhanahu ta'ala, menene ma'anar imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, menene kuma ya zo da shi, me ya abin da ya zo da shi me ya kunsa. To dole ne sannan kuma mu yi aiki da shi. Idan mun tuna shi ne tambayar da za a tambayi kowanmu da zarar an binne shi a kabarinsa. Da haka wajibi bayan sauraron wannan da kuma karanta littafin haka ya kamata. To subhanallahi, bayan wannan sai kuma me? To ba subhanallahi, dole ne idan aka ambaci lahira sai an faɗi yadda lahira take.
Haka ne.
Wato yadda Allah subhanahu ta'ala ya tsara ta. Dama mun haɗu ne saboda mun faɗa wa kanmu gaskiya. A duk lokacin da zaka ga kullum ana faɗa maka aljanna aljanna, fadala fadala, to wallahi ba gata ake maka ba. Idan ba a haɗa maka da akasinta ba, saboda haka Haka Allah ya tsara.
A yi biyu ba?
Gidan lahira yadda Allah subhanahu ta'ala ya tsara shi gida biyu ne, ba na uku. To wannan ya isa ya tashi hankalin mai hankali. Saboda da na uku, da da yawa daga cikin bayi sun ce ai sa fake a can, ba su shiga aljanna ba, ba su shiga wuta ba, sa fake a can.
Ana tsakiya kenan, kamar yadda wani mai sauraron shirin nan ji yake min magana ya ce an ji wuta an ji aljanna, wanda suke tsaka tsakiya kuma fa su ba su shiga su ba su ba mai makoma su.
Ana tsakiya.
Ya kamata malama ta yi bayani akan su. Wannan sai gashi kin zo kuma wata gaba da kike magana cewa inda da akwai da wasu sace sa fake.
Ba mamaki shi yana magana ashabul a'raf, su ashabul a'raf za su shiga aljanna ai daga baya, amma abin da nake nufi gida biyu ne kadai a lahira, daga gidan wuta sai gidan aljanna.
Ba wani zancen a ce
Duk wanda kaga baya gidan aljanna yana wuta. Duk wanda kaga baya wuta In baka nan kana can.
in dai baka nan kana can. Subhanallah.
To don haka baka da wata dama face wannan damar da Allah subhanahu ta'ala ya ba mu. Don haka a takaicen takaicewa zan faɗi wuta. Ina mai tsoranta, ina mai neman taimakon Allah. Allah ya sa ba zan shiga wuta ba.
Amin.
Kuma Allah ya kare.
Min dukan mabaki.
Allah ya taimake mu, amma wuta musiba ce, fitina ce ta gasken gaske. Wato wutar da Allah subhanahu ta'ala ya tanaje ta a lahira saboda ya azabta kafirai, ya azabta mushrikai, kuma ya azabta masaɓa daga cikin waɗanda suka yi imani. Kun ga ke kun ji ko? Wannan ya tabbata a Alƙur'ani, ya tabbata a sunnar Annabi alaihi salatu, wato maganganunsa. Ruta ce wacce ta kasance mai tsananin duhu, duhun da mutum bai san irin shi ba. Wuta ce wadda ta kasance mai tsananin zurfi, zurfi da ya wuce ta kimantawa ta ɗan adam. Wuta ce mai tsananin kuma zafi. Bari na ba da misalin zurfinta daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, tare da dukkanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce wata rana ya kasance suna wurin Annabi alaihi salatu wasalam suna zaune. Ya ce fa sami'ina wajaba, kawai sai suka ji karar wani abu irin kam ya faɗi irin dam. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce musu, atadruna ma hada? Kun san me wannan? To ladabi na sahabban Annabi alaihi salatu wasalam radiyallahu anhu wa arda, sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne suka fi sani. Sai ya ce to wannan wani dutse ne aka aika shi cikin jahannama munzu 70 kharifan, wato tsawon shekara 70 baya, Tun lokacin shekara 70 aka aika shi yana tafiya yana ya ce Fal'ana intaha ila qa'riha, yanzu ya je ƙarshen wuta.
Sai lokacin ya isa ki.
Saboda haka wuta zurfi ne da ita bayan duhun da take da ita.
Wato kiga tafiya da yayi tafiya.
Tafiyar shekara nawa?
Inna lillahi.
Subhanallah.
Yana tafiya to wani irin kin ga babu wani kwatankwacin wani abu, duk abin da zaka kwatanta kamar yadda kika yi magana malama a abin da ya shafi aljanna, duk abin da zaka kwatanta baka isa ba, to haka ita ba wannan abin da aka faɗa ba za ka iya faɗa ba.
Wannan wani irin zurfi ne. Ita ma haka.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah mun tuba.
Allah Amin.
kai mana rahama.
Saboda haka wuta fitina ce, zurfi ne da ita. Hadisin ya Muslim ne ya rawaito hadisin. Subhanallah. Sannan bayan wannan ka leƙa rijiya, leƙa rijiya ka ga iya tsawonta. Me a cikin rijiya? Ruwa ne. Amma in mutum ya faɗa fa mutuwa yake.
Mutuwa yake, gaskiya ne malama.
Ruwa ne a cikin rijiya wanda rayuwar mu ce, mu sha mu amfani da shi, amma in mutum ya faɗa fa subhanallah.
Ba za ka same shi.
To
kuma kin ga ruwa ne sai ka ji jiki. Ka shiga tashin hankali, ka sha ya shaƙe ka, ya shiga ido, ya shiga baki, to bare a ce a cikin wutar ne ta shigo hanci, ta bi ta baki, ta bi ta ido.
Ballantana wuta. Wallahi ta ƙona ko ina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To mu duba mu ga subhanallahi zurfin wuta shekara 70.
Inna lillahi wa inna ilaihi
To sannan kuma zafin wuta a takaicen takaicewa yan uwa. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa hadisin da Abu Hurairah ya rawaito wanda Bukhari da Muslim suka haɗu a kansa, ya ce narikum hadi, wutan nan taku, ma yuqidu banu adam, wadda ɗan adam yake kunnawa, wato waje nake girki, kike girki, yake gashi, yake waye, ya ce juz'un wahidun min 70 juz'an min nari jahannam.
Allahu akbar.
Haka yake faɗa sahabbai. Ya ce kashi ɗaya ce daga cikin kaso 70 na wutan lahira.
Kashi
Suka ce ya Rasulallah wa in kanat lakafiya, suka ce ta duniyan mata isa azaba.
Ta isa.
Ya ce innaha fuddilat alaiha bi 69 juz'an, an fifita ta da kaso 60 da nawa da tara. Ya ce kullahunna mislu kharriha, gaba ɗayansu dukkan wannan 69 irin zafin ta duniya ce. Kutubi Allah ya masa rahama a cikin littafin sanad a tazkira yake faɗa, ba wai maganar wai wuta ta ne kaɗai ba, ko wuta kike kaɗai ba, ko wutarsa shi kaɗai, a'a. Abin da ake nufi a tara dukkanin makamashin duniya, duk wani abu da ya zama makamashi a tara shi wuri ɗaya a kunna shi, to shi ne kaso ɗaya daga cikin kaso 70 na wutan lahira.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah
sallallahu alaihi wa sallam. To yanzu yan uwa mu duba ma yanzu kawai dan misalin da nake so ne mana, mu duba kamar zafin rana.
Wallahi malama.
Duk mutumin da yana rayu a Najeriya bai je wasu ƙasashe ba, musamman irin kamar a ƙasashen Sahara, bai san me zafi ba, bai san kuma me sanyi ba.
Nan Yobe kwanaki can da Maiduguri da muka je, ai ji ne kamar zan rasa inda to su, amma aka su a cikin jin daɗi, kin ga ana zafi saboda yanayin su ba irin nan ba.
To kina matsawa kuma kina matsawa zaki tabbatar kuma abin na gaske ne.
Haka can yankin can hanyar Nijar haka. La ilaha illallah.
Saboda subhanallah akwai wani irin 'yan aikin force da aka taɓa tura su a wata area ta Sudan wajen da akwai zafi. Abin da yake cewa idan sai su ɗauki kifi ɗanye su ƙwaƙula ƙasa su saka, in an jima ya gasu.
In su kwakula ƙasa su saka saboda zafi,
ba wuta ba komai saboda zafi, in an jima ya gasu.
Ya gasu sai su ci kawai.
Ya sai su ji. To subhanallahi ku duba ku ga yanayin fa zafin rana ne.
Ya gasa shi.
To ranan nan scientists suna maganan cewar subhanallahi wurin da ya fi rashin zafi a ɓangaren rana shine digiri Celsius 6,000. 6000 degree Celsius shine wurin da ya fi rashin zafi a jikin rana. To kuma idan muna so mu auna wannan kamar irin adadin irin kamar misali wannan zafin, za mu ga cewar ruwan zafi idan ya tafasa ya tafasa ya tafarfasa shine digiri 100 na ma'aunin Celsius. Ruwan zafi ya tafasa ya tafasa shine digiri 100 na ma'aunin Celsius. To mu duba mu gani a subhanallah digiri Celsius ɓangaren da ya fi ko ina rashin zafi a jikin rana shine 6,000.
Subhanallah.
To akwai wurin da ake cewa ya fi sama da miliyan 2 Ya wuce sama da mutum miliyan 2 a zafi.
Sanin cikakken ilimin sanin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam da kuma alkhairan da ya zo da shi, tare da sanin ingantaccen ilimin zamani, Khadija Muhammad Ɗayyib ta buɗe wa yaran ku 'yan shekaru 3 makaranta ta musamman mai suna Alfawa'id, wato tarin fa'idoji, fa'idar ilimi da kuma fa'idar tarbiyya tun daga shekara 3 har jami'a insha Allah. Kuma makarantar tana nan a Tudun Yola Gate 4. Ga dukkan mai buƙata ga kai yara zai iya tuntuɓar wannan lamba kamar haka: 08167197515. Barin ƙara maimaitawa: 08167197515. Malama, akwai batun littafi, sai a gaya musu shi kuma inda za a same shi.
Insha Allahu littafi za su same shi, ko za su same shi a Alfawa'id, ko za su same shi a Zamzam Islamic Chemist dab da Usman bin Affan, dab da shi, ko su same shi a Baby Dream Mazauna. Insha Allah.
Wayannan guraren ko mai buƙata dai wannan lambar dai ita ba za ka iya kira, za a iya samu 08167197515, 08167197515. Za ku iya samu. Allah ya samu dace. Malama, muna ci gaba da wannan batutuwa na wuta.
Kuma kada su manta da cewar duk wanda yake da ɗa ko ya mai wannan shekarun to ya masa gata da wannan, wanda kuma ba shi da shi ya mana addu'ar Allah subhanahu ta'ala ya sa mu cimma burin mu sama ma da abin da muka yi fata na alkhairi. Allah Ubangiji ya cika a cikin al'amarin.
Amin, amin.
Allah ya datar da mu.
Amin, amin.
To subhanallahi yan uwa, kun ji yanayin yanda wutar lahira idan muka kwatanta zafin rana, to subhanallahi ranar ma za a jefa ta cikin jahannama.
Ta kanta take buwayan mutane.
ranar ma Saboda an bauta, a'a ita baiwa ce mai biyayya, saboda an bauta mata, an yi shirka da ita, duk abin da aka bauta wa
Kuma kin ga ita ma ai ranar zafi ne da ita.
Zafi ne da to ita ba komai bace akan maganar wuta.
Za kuma a ɗebo ta ƙara watsa ta.
Za a watsa ta. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridu. Saboda Allah ya tabbatar da waɗanda suka bauta wani ba shi ba cewar da abubuwan bauta ne da ba za a jefa su ta ba, ba za su shiga ba. Subhanallahi. To wannan abin da ya kamata kenan mu ji tsoro, mu ji tsoro yan uwa, wuta ba abin wasa bace. Sannan dan wuta yana cikin yunwa, yana cikin ishirwa, kuma za a
Tunda magana ake ta zafi malama, dole a samu irin wannan abu.
Ga yunwa ga ishirwa, abincin da kuma Allah subhanahu ta'ala ce ya tanadar wa dan wuta, wato wata bishiya ce azzaqum. Allah ke bayani ta cikin sautin Dukhan inda yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna shajarata zaqum, ya ce lalle itaciyar zaqum ta'amul athim, abincin mai babban zunubi ce. Yanda take kalmuhuli yagli fil butun, wato in aka ci Allah yake cewa kamar narkarkiyar darma tana ta farfasa a cikin ciki, haka take. Allah ya ce ka galyil khamim, kamar ta farfasar ruwan zafi. To bayan kuma ɗan wuta ya ci wannan abincin, Allah subhanahu wa ta'ala sannan ya ce khuzuhu fa'atiluhu ila sawa'il jahim, ku kama shi sannan ku ja shi tsakiyar wutar jahim.
La ilaha illallah.
Sannan Allah ya umarni thumma subbu fawqa ra'sihi min azabil khamim, sannan ku karara azabar ruwan zafi a tsakiyar kansa. Haka dan wuta zai dinga
sama da ƙasa, ko ina cikinsa masifa.
Ai subhanallah, Ko ina haka dan wuta, babu maganar hutu, babu Babu mutuwa.
ko ina. Haka za a yi ta yi malam. Ga nisan tsawo, nisan zango, daga ba zancen irin a ce safiya ce mai nan da nan za a irga lokaci.
Ai shi gaba da ai permanent ne abin. Ai a duniya ne aka sa lokaci saboda wasu hikimomi. Za a san lokacin aiki, za a san lokacin ibada, za a san lokacin tsare-tsare a duniya ne, amma ban da lahira.
Yanzu malama, kamar yadda ake cewa wutar ita ka kin ga ai kala kala ce da ake cewa ta kafirai ta kaza, kowace kenan nau'in ta daban.
Kowace nau'in ta daban, mataki mataki ce, ƙofa ƙofa ce har bakwai. An tambayi Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, da dukkanin sahabban Annabi alaihi salatu wasallam ake tambaye sa game da yadda ƙofofin wuta suke. Wato sai ya haɗi, sai ya kwatanta, ya haɗe hannunsa, ya ce tabakan ala tabak, wato mataki mataki ne, rufi rufi ne. Subhanallahi, yan ƙasa Wato yan ta farko na biyu sun rufe su kamar ka rufe kwano. Haka na Subhanallah.
Kamar jeran Samira dai.
Ai Samira ma tana da saurin budewa.
Wani kan da murfi.
Akwai wani flax na yara wanda zaki ga cewar kamar irin duk irin jeri ukun nan.
Ai a jeren nan a rufe.
Eh, to wannan ta rufe wannan, wannan ta rufe wannan.
Wannan ta rufe wannan, wannan ta rufe wannan har ta sama.
Ga katangu dogwaye, an dan wuta ba zai iya fita ba. Allah ya yi su saboda su bakanta ran dan wuta. Allah ce a hatsa bihim suradiquha, ya zagaye ga an zagaye katangun wuta. Idan yan wuta suka nemi agaji da ruwa, yugathu bima'in kalmuhul, sai a ba su ruwa kamar kwalta, ya galil wuju, yashwil wuju, suna kafa kansu gaba ɗaya zai narkar da fuska. Idan kuma ya shiga cikin ciki ya karkatse 'ya'yan hanji.
Kuma a sake sabanta ka.
A sake sabunta ka. Kullama na dijar juluduhu, Allah ce duk lokacin da fatar 'yan wuta ta narke, baddalnahum juludan ghayraha, sai a sanja musu sabuwa, liyadhuqul azab, saboda su ɗanɗana azaba. Babu abuta a wuta, babu 'yan uwantaka a wuta, 'yan uwa, babu sakewa a wuta. Don haka mu ji tsoron Allah subhanahu ta'ala.
Ta kai ma.
Kada mu kuskura mu kira kanmu musulmi amma kuma muna me wasan ɓuya da shari'ar Allah.
Malama, akwai wasu wanda zaki je yawanci suna magana cewa wai ko da misali ka taɓa kalmar shahada kai masoyin ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallama, zaka ji har wani ikirari suke ai ba za ka dawwama a cikin wuta ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kin ga kenan mutum ma yana sane yake aikata wani abin saboda
To hadisi ne na Annabi alaihi salatu wasallam, duk wanda ya kasance yana da imani daidai da ƙwayar zarra ba zai dawo a wuta ba.
To amma malama, me yasa ma za ka je?
Amma zai shiga wutan.
Me yasa za ka je? Ai sai kai ƙoƙarin kar ka je din. Ka tafi gurin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wani abu Asma'u sallama, wani abu Asma'u da mutane ba su gane ba, ba su fahimci menene soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Duk lokacin da kake son abu, to kana bin abin da yake so.
Haka ne.
Soyayyar Annabi alaihi salatu wasallam ita ce kai aha ka yi imani da shi, kamar ta bashi, ka mutunta al'amarinsa da shi da sahabbansa da iyalansa, eh, kamar tare kuka rayu.
Ita ce bin abubuwan da yake yi ba na alkhairi. Ka ji kamar tare kuka rayu.
Sannan duk wani abu da ya zo da shi kana rukunkuma da shi, kana bincike akan wani aiki ya aikata, kai ma ka kwatanta, saboda ita ce soyayya.
Na bin dokoki. Ai malama, ga wani dan misali kaɗan, me yasa kin ga ai azumi misali. Azumi da aka ce ai kin ga ai bauta ce ko?
Bauta ce.
To amma yanzu misali in kina gidanki kina azumi, in kika ci abincin ki waye sani?
Yawwa.
Za ki iya zuwa ki ci abinci, amma saboda tsoron Allah kin yi bauta kake ta Allah, ga abincin ga komai, kai zaka soya abincin ma ka dafa shi yana kanshi yana waye, ka ba ƴaƴanka ko ka ga lemo yana sanyi da komai, ba za ka ci ba.
Ka haɗa lemo. Ba za ka ci ba.
Za ka haƙura da wannan bauta da ke. To haka ya kamata a ce muna tsoron Allah, muna yin abubuwan da ya kamata, kamar a ce ga mu ga abin ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da abin da ya zo da shi na mai haƙuri da bin dokokin Allah da abubuwan da aka yi.
Haka Sallallahu alaihi wasallam.
To kin ga in kai zama mai irin wannan, kai tunanin wai cewa dan kaza kai kaza.
Yawwa.
To abin da yake damu muke nan malama, ya kamata a ƙara jan hankali.
Lalle mu gane yan uwa, abin da zai tsiratar da mu, ina daɗa jaddada mana, abin da zai tsiratar da mu sai mun nemi ilimi, mun san me Annabi alaihi salatu wasallam ya kawo. Shine ƙarshen ƙauna ta Annabi alaihi salatu wasallam. Da zarar ka san waye Annabi alaihi salatu wasallam, to ƙaunar da kake masa a yanzu sai ka ninka ta so 100. Ai in kana sanin menene waye Annabi alaihi salatu wasallam, yaya ya rayu, yaya menene tsakaninsa da mahaliccinsa, da tsakaninsa da sahabbai, da tsakaninka da shi, irin san da yake maka, to lokacin za ka yi ƙauna ta gaskiya, ba wai ƙauna ta baki ba. Da haka wajibi ne mu rayu akan wannan, mu ɗora 'ya'yanmu akan wannan. Wajibi ne kada mu kasance muna wasan ɓuya da shari'ar da Annabi alaihi salatu wasallam ya zo da ita. Shari'a ta ce yi kaza, kana kiran kanka musulmi, sai kai ka tafi can, sai ka ɓuya a can. Idan ta bullo maka ta nan, kai kuma sai ka koma ta can. Wannan ba kamar Kuma kana ta maganar kai musulmi ne.
Magana ta magana musulmi.
Abin da ake nufi da musulmi, mutumin da zai miƙa wuya ga shari'ar Allah, mutumin da zai miƙa wuya ga umarnin Allah subhanahu ta'ala da umarnin Annabi alaihi salatu wasallam, sannan ya kaucewa abin da Allah ya hana, Annabi alaihi salatu wasallam ya hana. Da aka inewa masu sauraro albishir, duk da cewar kun ga yau ne ranar karkarewa, alhamdulillahi, kasancewar abin da muke fata kawai mu san Allah, mu san Annabi alaihi salatu wasallam, mu san shari'ar da ya kawo, sannan kuma mu aiki da shi. To alhamdulillah, muna da Telegram wanda muke koyar da wannan, akwai YouTube channel, Sannan kuma insha Allahu rabbal alamin kowane irin darasi za mu dinga sakawa da koyarwa hankali a hankali mutum ya fahimci abin da ake so ya fahimta, me ya kawo shi duniya, san manufar rayuwarsa. Sannan kuma alhamdulillah muna da kwasa-kwasai wanda muke na postgraduate da kuma undergraduate a kan su fahimci addini, su san Allah, su ba Allah, ya zama ilimin bokon da suka yi ya yi wa addinin musulunci hidima.
Haka.
Ya kamata a ba masu sauraro ko tunda yau kamar ranar wannan.
Dama. Haka ne, domin su shigo su ma kai tsaye su bayani.
Sallama.
Malama, kin yi bayanin abin da ya shafi wannan kankan da kai da kin san akwai wata baiwa Allah ta turo ta ce akwai mutanen da suke wa kalmar wata iri, ki ji mutum ya ce wai ya kaskantar da kanshi ko wai kankan da kai ake magana. Shine muke so ki dan yi mana bayani.
Yawa, to kamar yadda nake tunani, maybe wanda ya faɗi haka ƙarancin Hausa ne, saboda yanzu Hausan mu duka ta gurɓace. Amma aka ce ƙasƙantar da kai, ai kamar mutum ya wulaƙanta da kansa ne. In aka ce ƙanƙar da kai kuma, to mutum ya sallama, ya karɓi abin da aka bashi na gaskiya ba tare da ya nuna shi wani bane, Ba tare da girman kai ba.
Sunkuyar da kansa. Haka.
Shine kankan da kai. Amma ka ce kaskantar da kai, to ba mamaki tana jin kamar masu wa'azi suna faɗa problem ɗin Hausa ne, saboda Hausa yanzu bata wadace mu ba, ko muna da ita ma kamar ingantacce duk ta ja saboda
Ta ɗan gausa ta shigo yanayi.
Duk yanayin
mutane mun cakuɗa dai ga nan dai, Allah dai sauke malama.
Amin ya Allah.
To ma sauraro, 08090420885 za a kira mu, maza da mata, sai a turo saƙo kan 07052530029. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mutum a sama uku da malama, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin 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 amin.
To alhamdulillah mun ji batutuwa kuma insha Allah za mu yi amfani da abin da muka ji. Da Allah ni shawara ce da ni guda ɗaya an tasu ma'u. To me zai hana kamar yadda ake gayyato malamai irin wannan ya zama na a ce da Allah an ɗan yi amfani da kamar shi ma fitar da littafi, tunda dai duk aikin Allah ne, kin san ɗan adam da mantuwa. Da Allah idan da yiwuwar hakan kamata a dinga fitar mana da littattafai irin wannan. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka. Abba mai salati sheka ku tashi lafiya.
To Abba mai salati, na kasa gane ni me kake nufi ma.
Yana nufin kamar duka maudu'in da aka yi a mai musu da shi a rubuce.
Na'am. Wai
Sun ji, sannan kuma su dinga tunawa.
su dinga gani A to Allah ba mu iko aiki ne ja. Hello. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Ki kashe rediyo, kashe rediyon nan, ya haƙuri. Yau dan Allah an kira a dinga kashewa saboda ƙara tana dawowa kuma ba za mu iya ji ba.
Barka da aiki.
Barka dai.
Muna godiya da wannan shiri kuma muna jin daɗi. Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya ba mu ikon
Amin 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 amin.
Kan bin Allah a kan daidai.
Amin.
Amin, amin.
Abba zama neman ilimi, yar uwa. Abba zama.
Saka da alkhairi.
Masu kuma nema su dage ai aiki da shi.
To bari mu je layi na gaba. Hello, salamu alaikum. Hello, ki kashe rediyo. Wai wa na Allah a dinga kashe rediyo saboda ƙara. Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To alhamdulillah, Hajja Asma Usman daga fada ne akan nan.
To riga fada.
To gaskiya ba dai abin da za mu ci muku Hajiya Asma'u, sai dai mu ci Allah ya ƙara taimakawa a wannan tasha ta kuma albarka, domin kuwa gaskiya tun da kuka fara wannan tunatarwa muna tare da ku, kuma gaskiya mun ƙaru sosai a cikin wannan tunatarwa. Allah ya ƙara malama lafiya. Kuma da Allah Hajiya Asma'u, irin wannan shirin a ci gaba da gabatar mana shi.
To.
Domin kuwa gaskiya yana da amfani a cikin al'umma sosai da sosai. Usman daga fada, da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya sosai. Bari mu je ga masu turo da saƙonni, su ma na ga sun dan turo da nasu sakonnin.
Amma kafin dai mu daga sakonnin, bari mu daga wannan waya. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya Asma'u, barka da aiki.
Barka dai.
Malama, ne miki fata alkhairi.
To masha Allah. Ni ma in yi muku.
Suna na Safiya ne mai awo shinkafa kowa.
To muna jin ka mai awo. Hello? To mai awo layinsa ya tsallake. Hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
Hajiya Asma'u da malama, fatan alkhairi a gare ku da fatan Allah ya saka muku da alkhairi.
To muna godiya.
Wannan tambihi da malama take mana, Allah Ubangiji ya ba mu ikon ɗauka.
Gaba ɗayan mu.
Saboda gaskiya mu mata muna da rauni wani lokaci. Kin ga kuma ga su da bala'in cin bashi.
Tunda aka ci bashi ke
Idan aka ce ki biya bashi sai ki wata mummunan furuci.
To.
Wai akwai wata ma aka ce idan biki biya ni ba sha biya ni a can, sai ta ce Allah ya kai mu can ɗin akan na wata kika dora.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wa kin ji akan
Yanzu dan Allah wannan furuci ya kamata.
Dan yi shiru kaɗan ne mana nasiha akan bashi. Subhanallahi alazim.
Ubangiji Allah ka rufa mana asiri, dan Allah malama a ci gaba da kuma mana tambihi da jan kunne a irin waɗannan furutan wanda nan da nan sai su nemi su fitar da mutum daga musulunci.
To, barzuwa.
To, ba za su fitar ba, amma mutum zai faɗa ku a lahira.
Ato. Ato.
To subhanallahi, annabi alaihi salatu wasalam ya ce duk wanda ya karɓi bashi yana da niyyar biya, da niyyar zai biya, ya yi masa albishir Allah zai biya masa. Wato Allah zai yassare ya biya.
Insha Ya biya in dai a zuciyarsa.
Amma duk wanda ya karɓi bashi da niyyar ba zai biya ba, to subhanallahi, ranar kiyama zai tashi a cikin barayi. Billahi azim.
Oh.
Kuma fitinar da take cikin mutum ya mutu da bashi ko da ƙwayar zarra ne, musamman bai da niyyar ya biya, wallahi ba ƙarami ba ne. Ko yana da niyyar ya biya ma ba ƙaramin al'amari ba ne. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Rayuwa ta riga, ai shine dalilin ma da ya samu kai taron. Ai rayuwa ta riga ta birkice har mutum baya tunanin cewar me Allah ya ce a yi, me Allah ya ce kar a yi. Dalilin haka muka yi taron.
Allah ka sa mu dace.
Fafutukar rayuwar duniya ta sa an manta da cewar ya zami mu haɗu da Allah.
Ta sa an manta komai.
An manta yaki halal yaki haram.
Ba haɗu lami lafiya. Kowa. Na sa mu dace.
Kamar cewar wai mutum ya cuci ɗan uwansa kamar wai wata dabara ce da hikima da aka bashi ta musamman. Haka muka mai da rayuwar, ba mu san cewar cutar da kanmu muke ba, kuma muna zurmawa ne cikin wahalar da ba za a iya fita ba.
Ta Allah ya dace da mu.
Ubangiji Allah ya ganar da mu.
Ka rufa mana asiri.
Amin.
Assalamu alaikum, barka da aiki, muna yi wa malama fatan alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna. Sako daga Maryam Sani Kawu da ke ƙaramar hukumar Wudil. A wannan sako, salamanta Asma'u da malama, barka da aiki, muna matuƙar godiya da wannan faɗakarwa, ina muku fatan alkhairi. Sako daga Aina'u Ibrahim da ke Mariri. A salam ta Asma'u da malama, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Sako daga Hafsat da ke Rijiyar Lemo. Sai wannan sako ce, salam, gaskiya ni Allah ya saka da alkhairi, wallahi malama dan ki taimaka mini da addu'a Allah ya shirya mini zuciyata saboda bana ji ni ka to daidai ni ta ƙi mini to munanan abubuwa marasa kyau, zuciya ce irin take raya munanan abubuwa wai marasa kyau.
Insha Allahu da alamun akwai alkhairi a cikin zuciya, shi dan ne yake kawo mata farmaki.
To Allah ya
Abin da za ka yi, kai ta neman taimakon Allah, ka faɗa neman ilimi, kuma lalle ka nemi littafin ka karanta shi a tsanake, kai ta neman taimakon Allah. Duk lokacin da shi ɗan ke kai kawo a wuri, ai kamar gida ne, idan akwai nan ɓarawo yake zuwa. Idan babu komai, kin ga ɓarawo baya zuwa. To haka ma zuciya haka, idan kaga kai kawo yayi yawa na shedan, akwai alkhairi a tattare da mutum. Saboda haka nan da nan ka koma ga Allah, ka nemi shiriya, ka bar abubuwan da kake yi wanda ba su da kyau, ka bar su. Insha Allah akwai alkhairi a al'amarin.
To Allah ya datar da mu. Wannan tace salam, gaskiya alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi malama, Allah ya yi muku tukwici da gidan aljanna. Daga Fatima Musa Abubakar Sauna Kawaji gatan madara, muna godiya sosai. Assalamu alaikum, ina yi wa malama fatan alkhairi tare da anta Asma'u. Makarantar akwai bodin ne saboda mu 'yan nesa ne? Na gode. Sako daga Humaira Abdullahi Tudun Wada.
Ayya, ba boarding.
Sai dai nan gaba malama wataƙila a yi reshi.
Muna fatan alkhairi
a ko ina a je a yi a yaɗa ta insha Allah.
Saboda yawanin mutanen mu masu sauraron mu 'yan nesa ne.
Yan nesa ne gaskiya. To Allah ya sa mu dace. To malama, a ƙarshe me zaki ce? Lokaci ya cin mana. Haka za mu haƙura mu tattare.
Ne mana fatan alkhairi mai yawa, kuma ina daɗa jaddada cewar lallai mu ba zama neman ilimi, masu kuma neman ilimi su riƙe da kyau kuma su yi aiki da shi. Sannan kuma za ku iya wannan lambar da aka baya za ku iya kira saboda ya adin ɗinku a Telegram. Sannan YouTube channel ɗinmu Markazin Tarbawi Al-Islami za ku iya saurara insha Allah, dukkanin alkhairi za ku dinga gani. Sannan kuma wannan courses ɗin da muke yi na postgraduate da undergraduate, duk wanda suke buƙata za su iya tuntuɓar wannan lamba.
Eh, bari mu ƙara ba su lamba malama: 08167197515, 08167197515. Akwai inda suka ce ma suna son su samu namba ki, to wannan ta makaranta ce, in sun nema su same ki insha Allah.
Kuma sannan ina addu'a ta musamman ga Asma'u.
Muna godiya.
Kuma kamar yadda abu ya gabata, sunan da ake lakaba mata Baby Nice. To dama na ce mata na cire baby. Ai ta ma fi ƙarfin baby yanzu.
Ai kin sa an wuce baby, amma ma ake. Na ba wasu safina ai baby nice.
Ai yanzu sai ya da, sai dai sai ya da.
dama ana ai Kin san dama kuma malama kin san an yi bi akwai wata da muke shiri da ita a shirin kaddara. Wata malama ita ma ta kakaba min sayyada. Ni ai kin san malama ko wani suna ka kira da zan karɓe shi.
Saboda alhamdulillah na ji daɗin abin da ta yi. Ina fatan Allah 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 ya kaddara mana shirya abin da muka faɗa gaba ɗaya.
Amin malama.
Ubangiji Allah ya sa mana albarka gaba ɗaya. Allah ya yafe mana, Allah ya mana tsari da shaitan. Allah ya mana tsari da sharrin shaitan da shirkarsa da makircinsa da yaudararsa.
Amin.
Allah ya sa mu a cikin waɗanda za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba.
Amin. Amin.
Allah ka sa ba za mu shiga wuta ba ya Rab. Allah ka sa ba za mu shiga wuta ba.
Amin malama. To Allah ya saka da alkhairi malama, sai haƙuri masu sauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sami kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya tafiyan halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ƙara wa annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Allah ka ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Masu sauraro, a madadin ita kanta malama Khadija Muhammad Ɗayyib, Allah ya saka mata da gidan aljanna, ta samu damar shigowa wannan shiri ta ba da gudunmawa, muna godiya sosai. Da ma hukumar gudanarwa ta wannan gida ta Dala FM da ke ba da wannan lokaci domin a faɗakar da al'umma da ilmantarwa, Allah ya saka musu suma da alkhairi. Har da kuma sauraro da ke jimiri don jin wannan shiri, Allah ya sa mu amfana da abin da aka yi. A madadin dai kowa da kowa, ni da na shirye shirin Asma'un Kano da Jigawa da Kaduna nake cewa mu ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka, da fatan za mu huta lafiya.
Kunna mu fito kusa da tashar don mu karuwa. Ga shirin ya zo da zamani ne, wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne.